Alamu za a iya cewa baraka ta kunno kai tsakanin shugabannin jam'iyyar PNDS Tarayya. Hakan dai ya bayyana ne bayan da sakataren jam'iyyar ya sa hannu kan wata takarda da ke cewa ba sa bayan a kawo wa ƙasar, wato ƙasar ta Nijar ɗin, harin soji. Sai dai a nashi ɓangaren mataimakin jam'iyyar ya sa hannu akan wata takarda da ta ci karo da ta ba ɗaya ɓangaren. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta yi barazanar ɗaukar matakin soja kan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerar mulkin sa, ra'ayoyin 'yan ƙasar suka bambanta game da wannan mataki. Ta hakan ne ko a jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum aka samu irin wannan rarrabuwar kai. Duba da yadda wata sanarwa da sakataren jam'iyyar Kalla Hankwarau sawa hannu ta amince da juyin mulkin, har tana magana kan riƙon ƙwarya domin shirya sabon zaɓe. Kamar yadda Abdulmumin Usman, wani jigo a jam'iyyar, ya tabbatar mana da yana cewa.
Akwai sanarwa wadda kwamiti na ƙasa Edo ya tabbatar da cewa abinda a ra'ayin wato jam'iyya shine a yi amfani da lalama don saboda a kai ga wato abinda muke kira transition ko kuma gwamnati na hucin gadi ƙarƙashin waɗannan sozawan kafin a maido da tafarkin demokradiyya.
Sai dai a ɗaya ɓangaren shi ma mataimakin jam'iyyar ta PNDS Tarayya Hassan Masa'udu ya sa hannu kan wata takarda da ta ci karo da ta farko da ke cewa ba abin da jam'iyyar PNDS Tarayya ta amince da shi ba ne yayin wasu tarurruka guda biyu da aka yi kan wannan batu, kamar yadda Dr. Manzo ke cewa.
Wata takarda ta hutu, takardar jabu ce, aka juye wannan matakai da aka ɗauka da wannan bayani da kwamitin zartaswa yayi, aka ce kaman ana kama su wa'innan sojawa, ana kama su goyon baya. Wannan takarar jabu ce kuma takarar ƙarya ce.
Gaba kuma da harin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ke barazanar kawowa domin dawo da shugaba Muhammad Bazoum, sanarwar mai ɗauke da sa hannun Kalla Hankurau cewa ta yi ba da yawunta ba hakan za ta faru, kamar yadda Abdulmumin Usman ya ci gaba yana cewa.
Mu ba mu amince ba mu kuma goyon bayan a yi amfani da sai yawo ta yi amfani da ƙarfin soji. Amma cikin al'adunmu mu tattauna mun ka sani. Al'adu namu na jam'iyyar PNDS Tarayya duka matsaloli da suka zo da tattauna ne ake warware su. Kuma hanyar da muke son sai da yawo ta bi kenan. Don haka amfani da ƙarfin soji baya da goyon baya cikin PNDS Tarayya tun farko. Wannan sozawan 'yan ƙasa ne, suna kishin ƙasa kamar mu, tare da mu aka yi aiki shekaru da shekaru muna gina ƙasar nan.
Sai dai sanarwar mai sa hannun Hassan Masa'udu na cewa tana tare da dukkan matakan da ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO da ma sauran ƙasashe da ƙungiyoyi suka ɗauka, kamar yadda shi ma Dr. Manzo ya ci gaba yana cewa.
Kwamiti yawanci sun ce suna tare da matakan da aka ɗauka na ECOWAS da na duniya duka baki ɗaya. Mutanen tarayya, mutanen Nijar da duka ƙasashen duniya suna nan kan bakansu na sai shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum ya kuma bisa kan karagar mulkinsa, kuma tafarkin dimokuraɗiyya ya ci gaba a ƙasar mu ta Nijar don saboda bunƙasa al'ummarmu da kuma ci gaban ƙasar mu.
Tun farkon wannan juyin mulkin ne dai ake ta yaɗa jita-jitar cewa barakar ta kunno kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya, inda ma wasu ke cewa tsohon shugaban ƙasar ne Mahamadou Issoufou ya yi uwa ya kuma yi makarbiya a juyin mulkin da ya hambarar da wanda ya gaje shi kan mulkin. Zargin da tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou da ma makusantan shi suka yi watsi da shi. Jamila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masana harkar tsaro a yankin Sahel sun soma tsokaci akan matakin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na rattaba hannu kan wata yarjejeniyar samar da ƙawancen tsaro da zammar kare ƙasashen da ke ƙarƙashin ikon soji. Yarjejeniyar na nufin cewa idan ta ɗauro, ƙasashen za su haɗa ƙarfi wuri guda domin yaƙar duk wata ƙungiya da ta shirya kai wa ɗaya daga cikin su hari. Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Farfesa Isufu Yahaya na Jami'ar Abdulmumini da ke Yamai kan wannan yarjejeniya.
Tana kunshe da ƙuduri kamar 17, amma cikin 17 kin nan akwai bakwai zuwa takwas na hwari wa'anda suke nuna dalilin kafa wannan ƙungiya, kuma wa'ancan sauran suna kwatanta kaka ƙungiyar za ta tafiya, kuma kakane za a zamnawa tare tsakanin su duka ƙasashen uku, kuma hamma suna iya buɗewa su gayyaci wani duk wanda yake da lissafi irin nasu. Dalilin tsaro ne, sun da ƙasashen uku suna cikin mugun hali na ta'addanci, na tawaye. To duk yana cikin dalilin da yasa za su agaza ma juna a lastan da wani ya tabu kamar wa'ancan sun tabu kenan, Yau hankalinsu ya zan game bisa kare juna ko kare ɗaya cikinsu.
Da ana ganin kamar ƙasashen nan sun dogara da dakarun ƙasashen waje da ke taimaka musu wajen samar da tsaro.
To lalle abu ɗaya ne nake son jama'a duniya su gane, babu wanda zai kare ƙasa kamar ɗan ƙasa. Mahi yawancin sojojin nan da ake kawowa ba masu yaƙi ba ne, masu yaƙi 'yan ƙalilan ne. Da niyyar su zo aikin su su binciki ƙasar ku shine suke zauwa su kare. Ba su ga wanda adda kwai na horon shi ko na sauran ƙasashe da suke Nijar. An kashe Nijeriya ɗan Nijar dubunnai, base militar na Nijar sun fi 10 da aka ragargaje.
Sansanin sojoji.
Babu so ɗaya inda ba sojojin Nijar, babu so ɗaya inda wa'anga sojojin ƙasashen yamma suka kawo musu agaji ko suka zo suka tanye su ga yaƙi.
Wannan na faruwa ne lokacin da ake samun ƙaruwar hare-hare a waɗannan ƙasashe da ke maƙwabtaka da juna. Kenan me zai iya faruwa a nan gaba?
Ƙasashen ga na uku, Burkina Faso da Mali da Nijar, iyakarsu ba rabawa ba ne take, game ne take. Amma ba su da incin a wani lokaci su gama kansu don su kare da duk wani bala'i da adda kwai ciki. To yau da babu wanda ke hana su, a kowane lokaci suna kiran juna kuma sun san yaya za a yi tsakaninsu don in wanga ya kai hari ga ƙasa kai ya koma waccan ya ɓoye daga can wurin su ma su taso a gamu a ƙare da shi. Ya yi zama alheri ga ƙasashenmu da Nijar da Burkina da Mali ba ɗaya ba ne, a'a ɗaya ne.
Farfesa Isufu Yahaya na Jami'ar Abdulmumin Jofo da ke Yamai a Jamhuriyar Nijar kenan. To kan batun tsaron dai, rundunar sojin Mali ta ce ta ƙara tura dakarunta zuwa yankin arewacin ƙasar inda 'yan tawayen Abzinawa ke kai wa sansanonin ta hari. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar da bata ba da cikakken bayani akan rikicin da ke faruwa a garin Lere a yankin Timbuktu ba. Sanarwar ta ce irin ayyukan da sojojin ta ke yi a baya-bayan nan sun taimaka ƙwarai da gaske wajen rage abin da ta kira barazanar 'yan ta'adda. Ga ƙarin bayani daga Bilkisu Babangida.
Gamayyar ƙungiyar mayaka buzaye 'yan tawayen da ta sake kaddamar da ayyukanta na tawayen a cikin watan da ya gabata ta ce ta kame motocin bas-bas biyu daga sojojin ƙasar Mali a faɗin ranar Lahadi. Arangamar tsakanin gamayyar ƙungiyar 'yan tawayen ta Azawad da sojojin ta ƙara rincaɓewa a yayin da aka baiwa dubban dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya umarnin ficewa daga ƙasar. Su ma 'yan ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida na kai hare-hare a yankin Timbuktu. Wani jami'in gwamnatin ƙasar ta Mali ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an samu asarar rayuka a lokacin arangamar ta ranar Lahadi a garin Lere da ke yankin na Timbuktu, amma kuma bai tabbatar da ko nawa ne ba. Ya kuma yi ikirarin cewa mayaƙan sun harbo wani jirgin soji. Yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla da ƙungiyar mayaka buzaye 'yan aware a baya cikin shekarar 2015 ta rubuce ne tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula a shekarar 2020. Kana korar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a watan da ya gabata ya ƙara rura wutar tashin hankalin. Kwanaki kaɗan da suka gabata, gamayyar ƙungiyar 'yan tawayen ta sanar da cewa za ta dawo da ayyukanta na yin fito na fito da gwamnati, kuma a ranar Talata ne ta yi wata arangama da sojojin ƙasar a garin Borem, wanda ya sanadiyar tafka asarar gwamman rayuka daga duka ɓangarorin biyu. Sabon barkewar tashin hankalin da 'yan tawayen na zuwa ne makonni bayan da ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi ta GISM mai alaka da ƙungiyar Al-Qaeda ta ce za ta kaddamar da yaƙi a yankin Timbuktu. Shugabannin mulkin sojin ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun rattaba hannun yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro a birnin Bamako a ƙarshen mako, a ƙarƙashin wacce suka yi alkawarin kai ɗauki wa juna da zarar dakarun ƙasashen waje sun kai musu hari ko kuma a duk wani lokacin rikicin cikin gida.
A gaida Bilkisu Babangida.
Tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma
Da bakin kwarya a jihar ta Plateau da ke tsakiyar Najeriya ya haddasa rugujewar gidaje akalla 150 a cikin unguwanni daban-daban na yankin arewacin jihar, kamar yadda rahotanni suka sanar. Zuwa yanzu dai an samu akalla mutuwar mutum guda, wasu kuma suna kwanciya asibiti. Kuma tun a ranar Asabar har zuwa yammacin safiyar jiya Lahadi ne ake ta sheƙa ruwan sama kamar da bakin kwarya, lamarin da ya janyo tumbatsa ƙoramu da dama da ke ratsa tsakiyar unguwanni da kewayen gari. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Lamarin rugujewar gidajen ya faru ne akasari a unguwannin yankin gabashin birnin na Jos a jihar ta Plateau, kamar unguwar Rogo da unguwar da ake kira hanyar Bauchi.
Naraguta da dai sauransu. Ismail Muhammad Umar, wani magidaci da lamarin ya rutsa da 'ya'yan shi guda uku haɗe ta rasa ranta, ya muni ƙarin bayani.
An yi ruwa, su yaran namu sun tafi unguwa, to akwai gada nan tsakankanin mu ta tsallakewa a wuce. A lokacin rafin ya fara haurowa, su kuma suna ƙoƙarin tsallakawa za su wuce su zago gida. Kafin su hauro su wuce, ruwan ambaliyarsa ya riga ya hauro. To a nan yaran suna ƙoƙarin su tsallaka, ruwan ya kwashi guda uku suka tunjima ruwa, amma biyu an samu an cece su, guda ɗaya ita ce Allah ya karɓi rayuwarta. Dan da muna ma ruwan ya tafi da ita, shi ya je ya sa ta wani kututturen ice a ƙasa da mu can. Shekaran ta 16 ne, duka 'yan mata ne, yanzu ma ɗaya tana asibiti. Akwai gidajen da ruwa ya yi ɓanna.
Daga ɓangaren hukumar da ke kula da agajin gaggawa da kawar da bala'i ta ƙasa, wato NEMA, ofishin yankin arewa maso tsakiyar Najeriya, babban jami'in Eugene Lalong ya mini ƙarin bayani kamar haka game da lamarin.
Report da muka ci, ba mu tantance abin na da abin da gobe to muna nan da wanda suke taimakawa suna agazawa a ta wannan fannin community da muka training nasu. Sai na gani a social media, na buga waya, na gani a Facebook, na buga waya ma wani shi wanda muke aiki da shi a Red Cross. Abokan aiki na duk suna nan in terms of response, mutane batun su buɗe kwata, su buɗe da gudan ruwa. Inda ya akwai wannan da Navy community volunteers da muka training were able to now respond.
Da dama dai daga cikin wanda lamarin ya shafe su na rugujewar gidaje, yanzu haka dai sun samu malaba a gidajen 'yan uwa da abokan arziki kafin nan gaba ga matakin da za su ɗauka. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja.